Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai.
بأبي وأمي أنت يا خير الورى، صلى عليك الله ما بدر سرى، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، صلى عليك الله ما بدر سرى، يا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake sada mu a cikin wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akbar, wanda shine zama na 71 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, a jiya cikin ikon Allah da hikimarsa mun shiga hadisi na 29, hadisin Abi Huraira radiyallahu an, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslimi alal muslimi sittun, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida ne a cikin wannan ruwaya da aka kawo. Kila ma hunna ya Rasulallah, aka ce waɗanne ne ya ma'aikin Allah waɗannan haƙoƙi guda shida? Sai ce ƙala, sai ce iza laqitahu fasallim alai, idan ka haɗu da shi kai sallama a gare shi. Haƙƙi na farko kenan wanda muka tattauna a kansa, muka yi karatu a kansa jiya. Insha Allah a haƙƙi na biyu a yau za mu tattauna shine summa zakaral khaslatu thaniya qal wa iza da'aka fa'ajibuhu wa da'watu huna iza da'aka ila walimatin aw ila munasabatin aw ila itiyani ila baitihi aw musharakatihi fi ta'amihi aw nahwi zalika, wa min haqqihi alayka an tujibahu fima da'aka ilayhi, wa ijabatuhu tudkhilu al-unsa alayhi wa tujibu al-mahabba wa husnu at-tarabi'i wat-ta'akhi wa tuzilu al-wahshati wa fiha min ath-thimari الشيء الكثير. ومن حقه الإجابة إلا إذا كان لدى من دعي عذر يمنع ولا يتمكن من هذه الإجابة فلا يجيب. قال وإذا دعاك فأجبه، وإذا لم يكن متمكنا من إجابته يرد طلبه بلطف ويتعذر بلطف، ويكون حديثه معه لطيفا حتى يتم الخير والتواؤم والمحبة. Wannan shine nukuda ta biyu a cikin wannan hadisi, gaba ta biyu a cikin wannan hadisi. Thumma zakara al-kaslatu thaniya, thumma zakara al-kaslatu thaniya, sannan ya ambaci ɗabi'a ta biyu shine wa iza da aka fa'ajibuhu, idan ya kirawo ka, idan ya gayyace ka, ka amsa masa. Haƙƙi na musulmi kenan wanda yake a kanka. Wa da'awatu huna iza da aka ila walimati, mala yake cewa kira anan yana iya ɗaukar idan ya kirawo ka zuwa walima, wata walima da aka shirya, ko dai saboda wani al'amari da ya same shi na farin ciki aka haɗa walima ya gayyace ka, to yana da kyau ka halarci wannan walima, ko ɗaurin aure ko wani alkhairi da ya same shi. Aw ila munasabatin, ko zuwa wani abu da yake yana da munasaba, Wani abu da ya same shi wanda ya dace, ya ce bari ya yi walima, ko kuma a'a, wani abu da ya dace bari ya kirawo ka, ya gayyace ka. To idan kana da hali, yana da kyau ka amsa wannan gayyata ɗin. Awil itiyani ila baitihi, ko kuma ya gayyace ka zuwa gidansa, aw musharakati fi ta'amihi, ko kuma ya gayyace ka zuwa gidansa, ko ya gayyace ka ka zo ka yi tarayya da shi a cikin abincinsa, ka ci abinci a gidansa, ya gayyace ka. Wannan yana ɗaukar wa iza da aka fa ajibuhu, idan ya kirawo ka, idan ya gayyace ka, ka amsa masa. Aw nahwi zalika, ko makamancin waɗannan abubuwa da aka faɗa. Wa min haqqi alayka, kai kuma wanda aka gayyata, haƙƙinsa da yake a kanka, an tujibahu fi ma da aka ilai, ka amsa masa cikin abin da ya gayyace ka zuwa gare shi. Wa ijabatu tudkilul unsa alaihi, domin amsa masa wannan gayyata da ya maka zai sanya masa ya nutsu, ya sanya masa wa tujibul mahabba, yana samar da soyayya da ƙaunar juna. Zai ji cewa ya samu nutsuwa cewa ka gayyace shi kuma ka amsa, ya ma'ana ka amsa masa wannan gayyata ɗin, kuma za a sanya ƙauna a tsakanin kai da shi. Wa husnul tarabidi wa ta'akhi, da kuma kyawun abin da yake ƙulla alaƙa tsakanin kai da shi, da kuma ƙara ‘yan uwantaka dalilin gayyata da ya maka kuma ka halatta. Wa tuzilul wahasha, sannan kuma yana kawar da duk wani abu wanda yake na tsoro da firgici da sauransu a tsakaninku. Wa fiha min thimari ash-shay'il kathir, yake cewa a cikin wannan gayyata da amsa gayyata din akwai abubuwa masu yawa, al'amura wanda suke masu yawa wanda ake iya samu a ƙarƙashin wannan. Wa min haqqihi al-ijabatu, yana daga cikin haƙƙinsa ka amsa wannan gayyatar tasa, illa iza kana lada man du'iya uzurun yamna'u, sai dai idan ya zamto a wajen wanda aka gayyace shi akwai wani uzuri wanda zai hana shi zuwa wajen wannan inda aka gayyace shi. Wala yatamakkanu min hadhihi al-ijaba fala yujibu, kuma ba zai samu damar amsa wannan gayyata da aka yi masa ba, to kada ya amsa a wannan lokaci, saboda me? Ba wannan darura da take tare da shi ko uzurin da yake tare da shi. Ba za a ce tilas saboda an gayyace ka ka je ka amsa wannan gayyatar ba. Mustahabbi ne in kana da hali, an so, abu ne mai kyau in an gayyace ka wani abu ka amsa wannan gayyata, domin yana ƙara ƙauna da kuma ƙara ‘yan uwantaka a tsakaninku. Amma idan akwai wani uzuri wanda yake mai girma, uzuri babba wanda ya danna wancan, to kaga sai ka tafi kai uzurinka, daga baya ka yi masa Allah sanya alkhairi, ko kuma ka taya shi murna da farin ciki akan abin da ya same shi, ka ba shi wannan uzuri naka. Domin addinin musulunci yana tafiya da tsari da kuma duba maslaha ta kowanne ɓangare. Kada ka ce kai kuma dan ka gayyaci mutum bai zo ba ka ji haushinsa, wala Allah wani uzuri ya sa bai zo ɗin ba, ko rashin lafiya ko wani uzuri babba wanda ba zai iya tsallake shi ya taho wannan ɗin ba. Yana da kyau kowa ya dinga lura da maslaha ta kowane ɓangare, kai da kai gayyata da kuma wanda aka gayyata, kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya sauke nauyin da yake kansa, kuma ya ga ya aikata abin da aka gayyace shi in dai ba wani uzuri ba. To idan akwai uzuri sai musulunci ya ce ba sai ya amsa wannan gayyatar da aka yi masa ba, duba da uzurinsa. Wa iza da aka fa'ajibuhu wa iza lam yakun mutamakkinan min ijabatihi yaruddu talabahu bi lutfin. Da aka ce idan ya kirawo ka, idan ya gayyace ka, ka amsa masa, sai dai idan ya zamto ba za ka samu damar amsa masa wannan gayyatar tasa ba, to sai ka mayar masa wannan neman nasa cikin tausasawa. Idan ya ce ka je ka yi kaza ko zo mu je kaza, to sai ka ba shi amsa cikin tausasawa da mutuntawa. Wa ya'taziru bi lutufin, ya nemi uzuri cikin tausasawa, ka nemi uzuri a wajensa, ka ce ina da uzuri kaza, ina da uzuri kaza, amma ka yi min afuwa, dalili kaza ba zan samu damar zuwa ba. Wa yakunu hadisuhu ma'ahu latifan, sai ya zamto zancen da zai tattauna tare da shi wanda ya neme shi ko wanda ya gayyace shi, zai zamto zance ne wanda yake mai a cikin tausasawa da girmamawa. Hatta yutimmal khaira Wa tawa'um wal mahabba, har dai alkhairi ya cika a tsakaninsu da kuma abin da yake ƙauna. Kaga wannan shine ɓangare na biyu, haƙƙi na biyu da yake akan ɗan uwa musulmi, ma'ana haƙƙin da yake na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Idan ya gayyace ka ba uzuri, ƙoƙari za ka yi ka amsa wannan gayyata tasa, domin zai ji farin ciki, zai ji ma'ana zai samu cewa lalle ya samu nutsuwa, yana da ɗan uwa. Ɗan uwansa idan ya gayyace shi zuwa wani abu nasa na farin ciki, zai zo a yi tarayya da shi, ya nuna farin cikinsa da jin daɗinsa saboda wannan abun da ya same shi kuma ya halarci wannan waje. To shine idan ya gayyace ka, yi ƙoƙari ka amsa. Sai dai idan akwai uzuri, to sai musulunci ya ce za ka iya barin wannan gayyata ɗin, ka tafi ka aikata wannan uzurin naka wanda yake babba, wanda ya fi wannan gayyata ɗin muhimmanci, sai ka je ka aikata wannan uzurin naka. Wanda shine haƙƙi na biyu. Haƙƙi na uku, summa wahiya alƙasalata salisa. Sannan na uku shine ɗabi'a ta uku da ya kawo, wa izastan haka fansaha lahu. Idan ya nemi kai masa nasiha, ka yi nasiha a gare shi. Abin da ake nufi shine a iza ɗalaba minka nasihata, idan ya nemi nasiha daga gare ka, to abin da ake nufi idan ya nemi nasiha daga gare ka shine a iza talaba minka nasiha haza a izastan haka kenan, izastan haka wasin, wannan sinin din da aka kawo shi a fi qaulihi, a cikin faɗinsa da yake cewa izastan haka litalabi kenan, ana kawo ta ne dan nema. Istakhraja, istadalaba, istadahama, a larabci ana kawo wannan sin wacce take nuna neman wani abu ake, ana so abin ya faru. To shi yasa sai aka ce izastan haka, idan ya nemi nasiha ka, yana nema a wajenka, ai iza talaba minka an tansaha lahu fansaha lahu. Idan ya nema daga gare ka kai masa nasiha, to kai nasiha a gare shi. Ai qaddim lahu nasiha, ka gabatar da nasiha a gare shi. Wa nasihatu ma ba hadithun mufassalun anha a ba'du shay inda qaulihi sallallahu alaihi wasallam addin nasiha. Mala yake cewa ita nasiha zance ya riga ya gabata a baya, zance wanda aka rarrabe aka kawo shi a fili. Wani abu daga cikin wannan hadisin da ya gabata shine faɗin manzo Allah addinin nasiha. Mun yi wannan hadisi a baya da kuma ƙarin bayani da yake cikin wannan hadisi, ma'ana addini nasiha ne. Qulna liman qala lillahi wa rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatin, zuwa ƙarshen hadisi. Yake cewa to a cikin wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addini nasiha ne. Wa zakara minha an-nasihatu li'ammatil muslimin. A cikin hadisin sai manzo Allah ya ambaci nasiha ga sauran dukkanin mabiya na musulmai gaba ɗayansu, talakawa da wanda suke rayuwa a ƙarƙashin shugabanni. Fahiya matlubatun bainal mu'minina, irin wannan nasiha ana neman ta a tsakanin muminai. Walakin yazdadu ma'ana ta'akkiduha inda ma takunu mabniyatun ala talabin. Malai yake cewa sai dai ƙarfinta ana ƙarfafa wannan nasiha ɗin ne yayin da ya zamto an gina ta akan wajen nema. Nasihar da aka nema, to wannan ƙarfinta yana ƙara ƙarfi saboda nema aka kai akan wacce ba a nema ba, ba ta kai wannan ƙarfi ba. Amma yayin da wani zai zo ya ce wane yi mun nasiha, wane ka bani shawara akan kaza, to nan al'amarin sai ya ƙara girma akan wanda bai nema ba. Shi yasa a cikin ayoyi idan ka koma za ka ga cewa a farko Allah maɗaukin sarki ya yabi muminai da Allah yake cewa wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Al'amarinsu suna yin shawara a tsakaninsu. Sai Allah ya yabi wannan sifa ta muminai. Sannan aka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wa shawiruhum fil amri. Aka nemi shawararsa, aka ba shi shawara cewa ka nemi shawararsa a cikin al'amari idan zaka aikata sabon ka kenan. Wa shawiruhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kuma kai azama zaka aikata al'amari, ka dogara ga Allah. Kaga can aka yabi siffar Muminai yanda suke shawartar junansu akan wani al'amari. Dan kuma sai aka ba wa manzo Allah shawarar cewa ya nemi shawarar sahabbansa saboda muhimmancin wannan shawara. Kuma shawara takan iya kasancewa kana neman shawara akan al'amarin da zaka aikata, ko kuma kana neman shawara a baka nasiha, ai maka nasiha. To a nan duk da manzo Allah fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar shawarar kowa, wanda shi me ana taimakonsa ana ƙarfafarsa da wahayi ne daga Allah. Abinda za a saukan mai wahayi ne. Domin amma abin da yasa aka ce nemi shawarar su nan a nuna wa muminai da sahabbai cewa wannan shawara tana da muhimmanci. Shi yasa sai fara daga kansa, aka ce fara da kansa dan su koya, ba wai dan yana buƙatar wannan shawara ba ne, shi wahayi ake masa. Wanda za su zo daga baya su suka fi buƙatar wannan shawara ɗin kuma da nasiha ɗin. Shine izastan saka fansaha lahu, qaddim lahu nasihata almunasiba, ana nufin ka gabatar masa da nasiha wacce ta dace. Wal istinsahu yatlabu, ma'ana yatlabu man yatlabuhu li hajatihi ila ra'ayi ikhwanihi wa mishwaratihim. Yake cewa wannan neman nasiha din nema ne da yake yi, shi wanda yake nema a lokacin da ya buƙatu zuwa jin ra'ayin ‘yan uwansa da neman shawararsu, to shi yasa sai ya zo ya nemi wannan nasiha ɗin. Wa qad qila qadiman, haƙiƙa an faɗa a magana mai kyau da aka faɗa da daɗiyar magana daga wajen malamai suka cewa ma nadima manistajara wa ma khaba manistashara. Wannan magana ce mai kyau. Suka ce baya taɓa yin nadama wanda ya nemi istikara, ya nemi zaɓi daga Allah maɗaukin sarki. Ka nemi zaɓi a wajen Allah maɗaukin sarki akan al'amuranka da za ka aikata, to ba za ka taɓa nadama ba. Sannan kuma baya taɓa taɓewa manistashara, wanda ya nemi shawara baya taɓewa. To wannan magana ce mai kyau, wa ma khaba manistashara, can kuma ma nadima manistajara, manistakara kai. Wa mishwaratul ikwan hiya min al-aqali, neman shawara ƴan uwa yana daga cikin hankali. Li'anna al-insana idza kana aqilan wa nazara fil amri allazi yuridu bi aqlihi, domin shi dan adam hakika idan yana da hankali, ya kasance yana da hankali, sannan kuma ya duba cikin al'amarin da yake so ya aikata da hankalinsa, to wa aidan istashara ikhwanahu sumunur ra'ayi. Saboda haka duk da haka dai sai ya nemi shawarar ƴan uwansa domin ya ji ra'ayinsu. Wa tadahati sura wala yujib wala yakhibu man istashara. Saboda haka sai ya nemi fitowar al'amarin a fili da kuma shawarar ƴan uwa da za su bashi akan wannan al'amari bayan yayi nutsuwa, ma'ana bayan yayi tunani da hankalinsa da komai, to kuma zai nemi shawarar ƴan uwa musulmai. Saboda haka wala yakhibu man istashara, baya taɓa taɓewa wanda ya nemi shawara. Al'amalin mai shawara baya zamtowa lalatacce, baya zamtowa ya taɓi. Walaisa kullu ahadin yustasharu, ya ce ba kowanne ɗaya daga cikin mutane kuma ake neman shawararsa ba. Da aka ce ka nemi shawara, kai ya zamto kai kuma al'amarinka baka da sirri, kowa gayawa kake, ka nemi shawarar wannan, ka nemi shawarar wannan, ka nemi shawarar wannan, sai al'amari ya rikice maka, ka rasa ma wace shawara za ka ɗauka. To don haka ya kai mai neman shawara, kasancewa ba wajen kowa ake neman shawara ba, ba ko ina ake zuwa neman shawara ba. Ga ƙa'ida da za a bayar yanda ya kamata ka nemi shawara. Sannan kuma kai wanda aka nemi shawara a wajenka, almustasharu mu'taman, wanda aka nemi shawararsa an amince masa ne, shi yasa aka zo aka nemi shawara a wajenka. Kai kuma yana da kyau ka ji tsoron Allah, ka yi tunani mai zurfi, sannan ka kakkai gaggawa wajen ba da shawara, ka yi tunani tukuna, ka ba shi shawarar da za ta zamto shawara ce mai kyau, shawara ta gari, saboda aminta da ya da kai ya zo ya nemi shawararka. To sai malai yake cewa wa inna ma yashtasharu ahlud diyana wa ahlul kibra, ma'ana wa ahlul kibrati wa man yuthiqu bi ara'ihim. Yace ana neman shawarar ma'abota addini ne da kuma ma'abota wanda suke da khibra, experience na yau da kullum, da kuma wanda aka aminta da ra'ayinsu. To kaga waɗannan su ake neman shawararsu.
Ga experience da suke da shi akan wannan al'amarin, sannan kuma ma'abota addini, sannan kuma wanda aka aminta da ra'ayinsu. Wa kan min insanin in harafa min mishi amana min mishawaratihi ko min mishawaratihi inda ma istashara man la khaira fihim wa la yuthaqu bi ra'ayihim wa man la yu'tabaru bi kalamihim. Yake cewa nawa ne daga cikin mutane wanda za ga mutum ya kauce daga hanya mai kyau a lokacin da ya nemi shawara, musamman lokacin da ya nemi shawara ga wajen wanda suke babu alkhairi a tare da su, ya nemi shawara wajen wanda ba a aminta da ra'ayinsu ba, ya nemi shawara a wajen waɗanda ba a la'akari da zancensu, to sai ga al'amarinsa ya lalace, ya kauce daga hanya wacce take ingantacciya, hanya mai kyau. Walihaza al-istisharatu la takunu li kulli ahadin. Malai ta to saboda haka neman shawara ba ta kasancewa ga kowa, ba kowa ake neman shawararsa ba. Wal istinsahu la yutlabu min kulli ahadin. Neman nasiha ita ma ba a nema daga kowanne ɗaya daga cikin mutane. Wani kansa shi yana buƙatar wannan shawarar da kuma nasiha, kuma ka je kana nema a wajensa, to kaga al'amarin duk sai ya dilmiye ya lalace gaba ɗaya. Tunda shi wanda ka ji neman shawarar kansa da neman nasihar, shi kansa yana buƙatar wannan ɗin. Wa inna ma yastansahu man amana man yuthaqu bidinihi, domin ya ce kaɗai ana neman nasiha ne ga wanda aka aminta da addininsa. Kamar misali in ka koma ƙa'ida ta ganin wata, ganin wata musamman ganin wata na Ramadan, aka ce ana neman shahadatu adilin yusaqu bidinihi. Ana neman za a ma'ana za a iya ɗaukar azumi saboda shaida ta mutum adali da ya kawo cewa ya ga wata, wanda aka aminta da addininsa, aka aminta da addininsa, sannan kuma mutum ne mai amana ga adalci. To ga ganin ma sai aka kawo abin da mai aka aminta da addininsa. To a nan ma sai aka ce ana neman nasiha ga wanda aka aminta da addininsa. Wa aidan mallahu khibra fi amrin dunawi wa tu'rafu thiqatuhu wa nusuhuhu yus'alu wa yustafadu min tajribatihi wa khibratihi. Mala yake cewa sannan kuma mutumin da yake da ƙwarewa a cikin al'amarin duniya, shine experience na yau da kullum, an san cewa yana da experience saboda shekaru ko saboda ƙwarewa yau da kullum a ɓangaren da yake, ya saba da wannan al'amarin, ya daɗe yana yin sa, to sai a je a nemi shawararsa. Kuma an san shi da amana da amincewa, kuma an san shi da wannan nasiha ɗin, sai a nema daga gare shi domin a fa'idantu daga wannan experience nasa na yau da kullum da ƙwarewa. To kaga ashe abin da ake neman shawara ke. Shi yasa aka ce fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi, ma'ana ku nema, ku tambayi wanda suke ma'abota sani idan ba ku sani ba. Kowane ɓangare yana da ahalin zikiri, to sai ka nemi wannan ahalin zikiri wanda suka ƙware a wannan al'amari, wanda suka daɗe a wannan al'amari, kuma an san su da cewa akwai ƙwarewar a cikin wannan al'amari. To sai ka nemi shawarar su, kai ma kana so kai kaza, kai kaza, kai kaza, menene shawarar su? Kamar misali ilimi ne wajen malamai, shi ma kana so ka fara ilimi, zaka iya neman shawarar su, me ya kamata ka fara yi, wane littafi ya kamata ka fara yi, wane mataki ya kamata ka fara bi wajen neman iliminka. To sai ga sun baka shawara wacce zaka ɗore. Amma yayin da aka ce ka ɗauki ra'ayin kanka, ka fara daga can sama manyan littafai, ba kai ƙananan tushen wanda suke na ƙananan ba. Malamai sun kawo littafai da ƙa'idoji da za ga a cikin littafai da yawa ana kawowa, ana cewa ɗalibin ilimi yana da kyau ya karanta littafi kaza da kaza da kaza da kaza, daga littafi kaza sai kaza sai kaza zai bi domin ya kai zuwa ga abin da ake so ya cimma na wannan ilimi. Kaga ahalin zikiri kenan na wannan ɓangare. Ka nemi shawarar malamai, ka karanta a cikin littafai cewa ga shawarar da malamai da nasiha da suka yi wa ɗalibai cewa idan za su yi ilimi su karanta littafi kaza, yana da kyau su karanta littafi kaza da kaza da kaza, domin zai taimaka musu wajen wannan karatun nasu da fahimtar da su ilimi. Kowane ilimi kuma akwai wannan ɗin. Haka ɓangaren ilimin boko na zamani kenan ko na addini, duk akwai wannan ƙa'idoji da kuma yadda ya kamata ka fara wannan ilimi. Saboda haka sai yake cewa Bayan wannan, wal insanu yahtaju ila mishwarati ikhwanihi, shi dan adam yana da buƙatuwa zuwa shawarar ƴan uwansa, wa yahtaju ila nusihim, kuma yana da buƙatuwa zuwa nasiharsu. Fa alaihi fi hazal maqam, to abin da yake kansa a wannan ɓangare, an yantasiha, shine ya nemi nasiha, ay yatlubun nasihata min kulli maqamin bi hasbihi wa bi hasbi hajatihi lin nasiha. Ya nemi nasiha a kowane ɓangare gwargwadonsa, gwargwadon buƙatarsa ga wannan nasiha ɗin, to sai ya nemi nasiha ga 'yan uwansa. Wa kazalika man tulibat minhu nasihatu alaihi an yaqdura amraha wa an ya'rifa qadraha wa an yuhsina nusaha wa an yatahaqqaqa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam fansaha lahu. Yake ta kuma saboda haka wanda aka nemi nasiha daga gare shi, abin da yake kansa ya zamto yana da iko akan wannan al'amarin nasiha ɗin. An zo an nemi nasiha a kanka, to ka tabbatar da cewa kana da ikon yin nasiha ɗin. Sannan kuma ka san cewa ka san gwargwadon wannan nasiha ɗin, kuma ka kyautata wannan nasiha ɗin da za ka yi wa ɗan uwanka, kuma ka tabbatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fansaha lahu, kai masa nasiha, tunda ya zo ya nema a wajenka, tunda kuma kana da ikon da za ka yi masa nasiha ɗin, kuma ka san gwargwadon wannan nasiha ɗin, kuma za ka kyautata yadda za ka yi masa nasiha. To sai ka tabbatar da faɗin manzo Allah fansaha lahu, kai masa nasiha. Wa muqtadan nasiha lahu husnul nazri fi ma yuridu. Abinda nasiha take zartawa shine a kyautata duba cikin abin da aka nufata na wannan nasiha ɗin. Fa iza kana masalan mutaraddidan fi amrin hal yuqaddim alaihi aw yuhjam. Kamar misali, idan mutum ya kasance yana kokwanto a cikin wani al'amari, shin ya je ya aikata wannan al'amarin ko kuma a'a ya ƙi aikatawa, to yana ta taraddudi, yana ta kokwanto, sai yake neman nasiha da shawara a wajenka. Sun masta sharaka, sai ya zo ya nemi shawararka. Kala, sai ya ce, uridu an af'ala kaza fi ma fama ra'ayuka, hal af'aluhu aw la af'aluhu? Sai ya zo ya same ka ya ce, to ina son aikata kaza ne, menene ra'ayinka a wannan ɓangare, shin in aikata shi ko kuma in bar shi ko kan aikata? Famatan saha ba sai ka ce, sai ce maka ma za tan saha ni, da me za ka yi min nasiha, wacce shawara za ka bani? Alayka an tufakkira huna wa tanzura fil amri allazi tarahahu alayka wala tasta'jil fil ijaba. Mala yake cewa abin da yake kanka a nan shine kayi tunani, kayi duba a cikin al'amarin da ya jefo zuwa gare ka, tunda al'amari ne ya juyo maka ya kawo maka shi gaba ɗaya, ya sallama zuwa gare ka, ra'ayinka yake so ya ji. Kada kai gaggawa wajen bashi amsa. Li'anna al-ijabata yabni alaiha umura, ma'ana umurihi, domin wannan amsar da zaka bashi akan ta zai gina al'amuransa gaba ɗaya. To kaga yana da kyau kai tunani, kai duba, kai dogon tunani kafin ka bashi amsa. Fatanzuru fil amri allazi shawaraka fihi wa talaba nushaka, hal af'alu aw la af'alu. Saboda haka sai ce sai kai duba cikin al'amarin da ya zo ya nemi shawararka a cikinsa, ya nemi nasiha daga gare ka, shin in aikata ko kuma kan aikata. Fata'ammal fi ma iza fa'ala mal fawaida wasimar, ka lura a cikin abin da zai aikata ɗin, menene fa'ida da zai samu, kuma menene ma'ana result ɗin da zai samu ƙarshe idan ya aikata wannan al'amari. To abin da ya kamata ka hango kenan. Idan ya zo yana neman nasiha ka, to sai ka duba ka gani wannan al'amari da ya ce ya aikata ko kai ya aikata, idan ya aikata wani amfaninnika zai samu, kuma menene result ɗin wannan al'amari in ya aikata. Wa fi ma iza taraka mal fa'ida wasimar, sannan ka sake duba idan ya bar wannan al'amari menene fa'idar bari ɗin, kuma menene result ɗin da zai samu idan ya bar al'amarin. Wa aidan fi ma iza fa'ala hal hunaka Mahadhirun wa akhtarun. Sannan ka sake duba ɓangare na biyu, ɓangare mara kyau kenan. Can kayi duba result mai kyau, zai samu kaza, zai samu kaza. To ɓangare na uku sai ka sake dubawa ka gani, idan ya aikata wannan al'amari, shin akwai hatsari a ciki? Akwai abin da yake abin ki idan ya aikata? Wa kazalika iza taraka fatawazunun bainal umur. Sannan kuma ka sake duba ɓangare na huɗu, sai ka duba cewa idan ya bar al'amarin, shin nan ma akwai sharri da zai same shi ko kuma hatsarin barin al'amarin? To kaga ɓangare huɗu kenan. Sai ka auna tsakanin al'amuran guda biyu. Fa iza tahaqqaqata nafa, ma'ana naf'u, fa iza tahaqqaqata naf'un wa salamatul fi'l tushajji'uhu alaihi. To idan ka tabbatar da amfanin wannan al'amari da kuɓutar wannan al'amarin aikin da zai aikata, to sai ka ƙarfafa a gare shi. Wata qulu ana uridu an taf'ala wa ara annahu munasibun wa fihi min al-fawaid kaza wa kaza, tubayyinu lahu wa hadhihi hiya nasiha. To idan ka ƙarfafa masa sai ka ce ni ina ganin cewa ka aikata wannan al'amari shi yafi, domin ina ganin cewa ya dace, a cikinsa kuma akwai amfani kaza da kaza da kaza. Sai ka gaya masa, sai ka bayyana wannan al'amura zuwa gare shi. To wannan fa ita ce nasiha. Ba wai da an nemi nasiha a gare ka kai gaggawa kake kawai ka ba mutum shawara ko mai kyau ko mara kyau ba. Yana da kyau ya zamto mutum komai zai ala basira, ya zamto cikin nutsuwa da tunani. Ba a son gaggawa a cikin al'amura, a ba a sannu sannu. Aka ce al'ajalatu mina shaitan, gaggawa daga shaiɗanci, aikin shaiɗanci. Saboda haka sai ce wai za ta bayyana laka darara wal khatar, wai za ta bayyana laka dararu wal khataru wa khatarul fi'li wa ma yatarattabu alaihi min adrarin, taqulu lahu ansahu laka alla taf'ala wa alla taqaddama ala hadha al-amr li'annahu yazharu li annahu yatarattabu alaihi kaita wa kaita wa kaza wa kaza. Saboda haka idan kuma ya bayyana a gare ka cutar wannan al'amarin da hatsarin wannan al'amarin idan ya aikata, kuma zai zo ya rattabu a gare shi cewa zai samu wasu abubuwa na cuta idan ya aikata, da abubuwa na shari da abubuwa marasa kyau, to sai ka ce masa ina maka nasiha akan kada ka aikata wannan al'amari, kada ka gabatar da wannan al'amari, saboda ya bayyana a gare ni cewa idan ka aikata za ka iya haɗuwa da kaza da kaza, kaza da kaza zai same ka. Wa iza kana fihi masalihun wa fihi manafi'un yatarajjahu indaka fiha shay'un tazkuru lahu ma tabayyana laka wa taqul. Amma idan ya kasance a cikinsa akwai maslahohi da amfaninnuka wanda ka ya fi rinjaye a wajenka cewa zai samu wannan amfanin da maslaha ɗin cikin wannan al'amarin, to sai ka ambata a gare shi, ka bayyana a gare shi, ka ce masa ya zaharu li minal manafi kaza wa minal ajrar kaza. Sai ka ce masa to wannan al'amari da ka nemi shawara ta, ni dai a tunanina na hango wasu al'amura na amfani kaza da kaza da kaza, sannan na hango wasu al'amura na cutarwa kaza da kaza da kaza. Wa ansahu wa ana ansahuka an tawazana bainal masalihi wal manafi. Idan ka kasa bambancewa kenan, sai ka ce to ina maka nasiha dai, ni dai na hango abun zaka iya samun amfani kaza da kaza da kaza, zaka iya samun abun cutarwa kaza da kaza da kaza. Nasiha da nake maka shine ka auna tsakanin wannan maslaha din da abun da yake na amfani din da wanda yake na cutarwa. Fa haza huwa muqtadan nasiha. Wannan shine abin da nasiha take zartarwa. Sai ka ce ya auna wanda ya ga ya furin jaye cewa maslaha ita ta furin jaye ko kuma cutarwar, to sai ya ɗauka, sai ka bashi wannan nasiha. Fala budda minan naziri wat ta'ammuli hatta takuna nasihatu ala babiha. Mala yake cewa babu makawa a yi duba da lura sosai idan za a yi nasiha, domin nasiha ta zamto akan babunta yanda ya dace. Wa idza kana al-insanu lam yatabayyan lahu shay'un ya'taziru. Idan mutum ya kasance kuma al'amari bai bayyana a gare shi ba, sai ya nemi uzuri. Ya kulu, sai ya ce is'al ghairi, aw ma'ana ko ya ce masa istansih ghairi, Ka je ka nemi, ka tambayi wani na, ka je ka nemi shawarar wani na, nasihar wani na, saboda ni wannan al'amari ban gano menene ya kamata ba. Aw hadha al'amru la yazharu li fihi shay'un wal babu fi hadha wasi'un aidan. Ko kuma ka ce masa al'amarin ni bai bayyana a gare ni ba, wani abu da na iya fahimta, ba wani abu da ya bayyana a gare ni wanda zan iya baka shawara. Je ka wajen wani ka tambaye shi, je ka wajen wani ka nemi shawararsa, domin babu wani al'amari, al'amari ne wanda yake mai yalwa. Sannan aidan iza istashara fi umuri shara'i aw umuri nikahi aw umuri mu'amalati aw ghayr zalika min al-umuri faddinu nasiha iza stansahaka fansaha lahu. Haka kuma idan mutum ya zo ya nemi shawara ka a cikin al'amarin kasuwanci, na ma za ka iya ba shawara in kana da ido kina a wajen, in kana da experience a wannan ɓangare, ya nemi shawara ka ɓangaren kasuwanci, wala Allah irin kasuwancin da kake yi kenan, to sai ya ce ni ma ina neman shawara, zan fara irin wannan kasuwanci, me ya kamata na yi, ya ya kamata na yi? To sai ka bashi. In kuma ba ka da ƙwarewa, sai ka ce je ka wajen wani, ko kuma ka je wajen wani na ya baka shawara, dan ban sanya al'amarin yake ba. Haka al'amarin aure, aka zo aka nemi shawararka, ya ya kamata a yi, wani kaza ya yake, ko ana bincike akan shi ango ɗin wanda za a ba aure, ko ita yarinyar, ko iyayen yaron ko yarinyar. Wannan fa amana ce fa aka zo ake neman shawara akan ka. Kada ka ba da amsa wacce take mara kyau saboda kana adawa da shi, ko kuma saboda ba ka son shi, akwai wani abu tsakanin kai da shi wannan mutumin. To amana ce, ka yi ƙoƙari ka faɗi abin da ka sani a kansa, wanda ya ɓuya kuma ka bar wa Allah, ka ci iya abin da ka sani akan wane kenan, kuma ga shawara ta, ina ba da shawara tunda nagari ne za ku iya ba shi auren yarinya, in kuma ba nagari ba ne ina ba ku shawara a bisa nasiha da ka zo nema a wajena, kada ku ba shi wannan aure. Shine shawara ta da nasiha ta, saboda dalili na kaza da kaza da kaza. Wani shi ma amana ce a cikin al'amarin aure, an zo an nemi shawararka da bincike da ake akan ita yarinya ko shi wanda za a ba auren, ka ba da abin da ka sani. Kada ka yi suka akan shi angon ko kuma wacce za a aura ɗin dalilin wata manufa, kuma ba al'amarin haka yake ba, ko kuma ka ɓoye wani sharri saboda maƙocinka ne ko ɗan uwanka ne, an zo an nemi shawara a kanka, ka ɓoye wani al'amari wanda yake mara kyau, ka ci amana, ba kai nasiha ba. Aw umurul mu'amala, ko kuma al'amuran da suka shafi mu'amala ta yau da kullum, an zo an nemi nasiha kan nan ma ka ba da nasiha mai kyau. Aw ghairu zalika min al'umuri, ko wasu waɗannan dai daga cikin al'amura, faddinin nasiha, addini nasiha ne. Idan ya nemi nasiha ka kai masa nasiha. Sannan bayan wannan sai malai abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa duba da lokaci, sai yake cewa wali haza zakara ulama'u fi hazal maqam annahu idza stansahaka mathalan fi zawajin aw masalan fi mu'amalatin ma insanin aw nahwi zalika. Saboda haka malamai suka ambaci cewa a wannan ɓangare idan mutum ya zo ya nemi nasiha ka misali a ɓangaren abin da ya shafi aure ko ɓangaren abin da ya shafi mu'amala tare da wani mutumi, yana so ya mu'amala da wani, ko mu'amala ta kasuwanci ko mu'amala ta rayuwa, aw nahwi zalik ko makamancin wannan, idza kanat ta'lamu alaihi aiban bayyinan yastawjibu adamul iqdami wa muqtadan nasihata an tubayya amana an tabayyana lahu wa laysa hadha min al-ghiba. Malai yake cewa idan ya zamto ya nemi shawararka a ɓangaren abin da ya shafi aure ko mu'amala tare da wani mutum, to idan ka san cewa akwai aibi wanda yake mabayyani, to ya wajaba a gare ka ka ce kada ya gabatar da wannan al'amari, domin abin da nasiha take zartarwa ke. Ka bayyana masa cewa fa akwai wani aibi, akwai wani shari a tare da wannan auren ko a tare da wannan bawan Allah, mu'amalarsa ba ta da kyau. Ka bayyana masa wannan ba giba ba ce, domin ya tabbata a cikin hadisi wanda aka ce idan kuka san shi da wani sharri, to ku bayyana shi ga mutane har mutane su hankalta da shi, har mutane su san cewa su san zaman da za su yi da shi.
Kada wane yana da aibi kaza kuma an san aibi ne, sharri ne, a ɓoye. To a gaya mutane ku yi hankali da wani, ku yi hankali da wani, domin su san zaman da za su yi da shi, san mu'amalar da za su yi da shi. Wannan ba giba ba ce, wajibi ne ma a yi haka. Wa inna ma huwa minan nasiha, yana daga cikin nasiha. Wa tansahu lahu wa tabayyana lahu fi hududi ma yaqtadihi al-maqam. Yace kai masa nasiha, ka bayyana a gare shi a cikin al'amarin da wannan ɓangaren ya zartar. La taj'al haza majalan laka liwalaki annasi wa dukuli fi a'radihim. Malam sai nasiha a gare ka kai ma, ya ce kada wannan ɓangare kuma ya zamto ɓangaren da zaka riƙa wajen cutar da mutane da kuma shiga cikin mutuncin mutane. Saboda an nemi nasiha a gare ka, ka yi ƙoƙari ka dinga ɓata mutane a wajen mutane. To wannan wajibi ne ka kiyaye, kada ka ringa sukar mutane da ɓata mutane a cikin al'amarin da bai shafe su ba, ko a cikin al'amarin da ba su aikatawa. Wa inna ma tubayyana lahu bi hududi ma yatahaqqaqu bihi al-maqsud ma al-hufazi ko ma al-muhafazi ala aradin nasi wa adami al-waqi'a fihim. Wa inna ma hiya hududi ma taqtadihi an-nasiha. Yace abin da yake shine ka bayyana a gare shi gwargwadon abin da ya bayyana a gare ka na buƙatar wannan nasiha da ta taso. Iya abin da ya buƙata a wajenka, iya shi zaka bashi nasiha. Kada ka haɗa masa da kaza da kaza da kaza. Abin da ya tambaye ka ya kaza yake, ba shi amsa kaza, ni dai a bisa bincike na da sani na shine kaza, shikenan. Ba magana ka zurfafa cikin al'amarin abin da ya shafi mutum ko kuma a cikin abin da ya shafi rayuwar mutum. Iya abin da yake ya zo ya nema shi zaka bashi. Kada ka kutsa cikin mutuncin mutane da kuma afkawa cikin abin da bai shafe ka ba. Kaɗai abin da zaka yi shine ka tsaya abin da wannan nasiha take zartarwa. Wannan shine a ɓangare na gaba, akwai ƙarurrukan bayani, za mu ci gaba insha Allah. To a ƙarshe dai wannan yake nuna cewa idan ka bibiyi addinin musulunci akwai tsari a cikinsa, akwai kuma alkhairi idan da za a bi abin da musuluncin yake karantarwa. Kaga har mu'amala ta musulunci bai bari ba, sai da aka yi bayani mu'amala ta yau da kullum da kuke tsakaninka kai da wani ko maƙocinka ko tsakaninka da iyalanka da 'ya'yanka, da an yi bayani cewa a yi nasiha. Aka ce addinin nasiha, addini nasiha ne, ana nufin a yi abin da ya dace a cikin addini, a yi abin da ya kamata mai sauƙi a cikin addini. Ma'ana addinin nasiha addini mai sauƙi ne, addinin nasiha addini mai tsari ne, addinin nasiha addini ne na bincike da tsari da kuma abin da yake mutunta juna. Duk yana shiga ƙarƙashin addinin nasiha. Addini nasiha ne. Saboda haka shi yasa aka ce gaba ɗaya addinin nasiha ne. To shine bayanin da muka yi a wancan hadisi. Shi yasa aka ce waɗannan hadisai jawami'ul akhbar ne, tattararrun labaruka ne, tattararrun hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan za a fasa a yi fashin baki, a yi bayani a kansu, to za a ga al'amura ne masu yawa a ƙarƙashin kowane hadisi. Kamar ka ɗauki addinin nasiha ɗin, shi wannan hadisi addinin nasiha ya ƙunshi addinin gaba ɗaya, addini yana tafiya a cikin wannan hadisin. Idan ka fahimce shi, kai aiki da shi, za a ga cewa wannan hadisin ya ƙunshi alkhairai da bayaninnuka masu yawan gaske iya shi. To ina ga sauran hadisan da ake karantawa na yau da kullum da ake haɗawa, wanda muna ta bayani akan su insha Allah a hankali a hankali, kamar yadda muna cikin hadisi na 29, kuma kowanne jawami'ul akbar ne. Wannan malamai da suka yi ƙoƙari aka fito da su, aka tattare su cikin hadisin a littafin Abdurrahman Sa'adi, Allah ya masa rahama, aka kawo, aka tattaro, aka cicciro hadisan da suke dunkulallun kalma ne. Wa wuditu jawami'il kalim, mazala ya ce aka bani tattararrun kalmomi a dunkule, suna buƙatar bayani, wanda bayanin da za a yi akan kalma guda ɗaya ta manzo Allah sai ga an yi littafai da yawa dalilin wannan kalma. To wannan yana daga cikin mu'ujiza ta manzo Allah sallallahu da Allah madaukin sarki ya bashi. Duk da mun yi wannan a baya, nusurtu bi ru'i masirata shahrin waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran fa ayyuma rajulin min ummati adrakatuhu sala falisalli. Sannan yake cewa wadi'u wa mana wa uditu jawami'il kalim, aka bashi jawami'il kalim. Zuwa ƙarshen hadisi mun yi bayani shi ma akan sa. Muna fata Allah madaukakin sarki Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu ilimi mai amfani.
Allah ka ba mu damar aiki da abin da muke yi na ilimi da abin da muke karantawa. Dukkan sharuka da abubuwa marasa ki Allah ka kare mu. Allah ka ba mu zaman lafiya da alkhairai. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da.